Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu a taƙaice za mu tattauna game da wani sabon hari na ta'addanci wanda wasu gungu na 'yan bindiga suka kai akan ayarin matafiya waɗanda suka bi hanyar Abuja zuwa Kaduna. Mummunan al'amarin ya faru a jiya Talata 17 ga watan Mayu shekara ta 2021 da kimanin misalin ƙarfe 4:30 na yamma, inda 'yan bindiga ɗin suka zo suka tare matafiya, suka yi garkuwa da wani adadi mai yawa na maza da mata. Bayan sun harharbi wasu, sun jikkata wasu, suka tafi da waɗanda suka ainihin wato ko tafi. Rahotanni na cewa sojoji da 'yan sanda, kusan adadin sojoji da 'yan sanda ya kai mutum 100, sun zo da nufin su kuɓutar da mutane su kuma wato ko yaƙi waɗannan 'yan ta'adda, sai dai an samu saɓani tsakaninsu, domin da zuwansu kuma dai tuni su 'yan ta'addan sun riga sun yi awon gaba da mutane, kamar da wani wanda yake ganau ya ainihin wato ko bayyana manema labaran BBC yayin da suke zantawa da shi.
Wani shaida da ya ce yana cikin matafiyan da suka tsallake rijiya da baya ya faɗa wa BBC cewa sun ga lokacin da maharan suka tare motoci, kuma nan take suka kwashe mutanen da ke ciki zuwa daji. A cewar sa, mutanen da aka sace har da mata. Haka zalika, tun karawar jami'an tsaro bata hana 'yan fashin kammala abin da suka fara na sace mutanen ba.
Akwai mota bus mai ɗaukan mutum 18, mutanen da ke ciki har da mata da yara an yi gaba da su. Akwai Sharon, akwai Golf Golf, akwai Toyota Corolla jan fenti, akwai Honda Discussion Continue golden color hakan nan. In fact, kamar su Discussion Continue din ma sun yi ƙoƙarin gudu, but suka fada cikin rami. Haka dai aka tattara aka ɗebi mutanen nan. Jami'an tsaro bayan abun ya zo an ɗan yi gumurzu, amma dai sama da jami'an tsaro guda 100, sojoji da 'yan sanda sun zo wurin, amma dai fi sabilillahi kafin abin nan su wayannan da suka yi wannan aiki sun riga sun yi aikinsu sun wuce da al'umma. Akalla akalla ba a ƙasar ba kusan kawai mutum 40.
Kai kamar daga ina ka fara shaida al'amarin?
Wato mun fara ganin al'amarin ne kamar daga distance na mita 150, 200 zuwa 220, tun da shike a bakin hanya ne suka yi, kuma wurin is open.
Wato buɗaɗɗen waje ne.
Buɗaɗɗen wuri ne, so daga mita 300 ma za ka iya hangen abin da ake 300 meters. Abin ya zo irin unexpected ne.
Wato bagatatan.
About 100 bakatatan kawai shine muka hango wannan al'amura da suke faruwa, wanda ka san gaba zai faɗi, sai ka ruɗe, ka rikice, ka rasa ma abin da za ka yi, ka rasa wai ma me ake yi ne, sai ka riƙa kallon abin kamar fim ne, ka riƙa tunanin me ake yi na, wai me yake faruwa ne, ka gane ai.
Eh, su waɗannan motocin da kuka gani waɗanda kuke zargin an sace mutanen ciki suna gaban ku ne ko kuma a kun zo wajen ne kuka tarar an riga an kwashe su?
Suna gaba, wasu ma sun zo sun wuce mu ne.
Gwamnatin jihar Kaduna dai ta tabbatar da faruwar lamarin. Ko da yake kwamishinan tsaro na jihar Samuel Aruwan ya ce suna jiran cikakken rahoto daga jami'an tsaro.
An samu matsala a wannan hanyar, 'yan fashin daji sun fito kan hanya, kuma su da jami'an tsaro sun yi musayan wuta tabbas. Amma abin da muke magana, idan muka gama tattara bayanai, insha Allah za mu fito mai magana.
Akwai shaidu da suna cewa kila waɗanda aka sace za su yi kusan 40.
Ba zan iya magana akan a wannan ba, domin na farko, kamar da ka sani, waye ƙirga.
Harin na yammacin jiya Talata na zuwa ne ƙasa da wata 2 bayan mummunan harin jirgin ƙasa a wani yanki da ke dab da titin, inda maharan suka tayar da bama-bamai da kashe matafiya tare da sace gwammansu waɗanda har yanzu ke can cikin daji a hannun masu garkuwa. Hukumomi sun ce sun ƙara ɗaukar matakan tsaro a yankin tun bayan aukuwar wancan hari ta hanyar ƙara motocin sintiri da tura jirage marasa matuƙa na 'yan sanda. A ɓangare guda kuma, yayin da hukumomi suka sanar da ranar dawowar sufurin jiragen ƙasa zuwa Kaduna, harin 'yan fashin daji akan titi na ranar Talata zai sake jefa fargaba a zukatan matafiya da shakkun cewa anya matakan tsaron da hukumomi suka ɗauka za su iya kare sake aukuwar abin da ya faru ƙarshen watan Maris. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To fa 'yan uwa masu kallo, kamar da kuke gani, akwai alamomin tambaya cikin wannan abin, sannan akwai babban ƙalubale ga hukuma game da ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa.
Hanyar Kaduna zuwa Abuja hanya ce da ta yi ƙaurin suna wajen irin waɗannan hare-hare. Mummunan harin da suka kai akan matafiya waɗanda suka bi jirgin ƙasa, jirgin Kaduna zuwa Abuja, suka kama wani adadi mai yawa na mutane tare da kashe wasu. Hari ne da ya kamata ya zama darasi ga hukuma wajen sanya tsaro cikakke ga hanyar ta Abuja zuwa Kaduna. Ba mu ce hukuma ba ta saka ba, amma akwai mamaki a ce bayan wancan mummunan abu da ya faru kuma a ƙara maimaita irin wannan asara ɗin. Shin hukuma ta sanya jami'an tsaro waɗanda adadinsu bai kai ba ne? Ko ko a'a ba ma ta sanya ba kwata-kwata, ko ko a'a ta sanya adadi mai yawa? Suna ina lokacin da waɗannan 'yan ta'adda suka yi wannan hari? Shin akwai tazara mai nisa tsakanin inda suke da wannan ƙauye ko kuwa babu tazara mai nisa? Baya ga haka, ana iya yin wata tambaya. An ce da jim kaɗan da tafiyar 'yan bindiga ɗin, jami'an tsaro suka ƙaraso, inda rundunar sojoji da na 'yan sanda haɗin gwiwa suka zo wajen da aka yi wannan farmaki, sai dai tuni 'yan bindigar sun tafi. Ba wannan ne abin mamakin ba, duk da mutane da yawa suna lissafa wannan a cikin manyan abubuwan ban mamaki, a ce sai bayan 'yan ta'adda sun yi mummunan ta'adi sun tafi jami'an tsaro za su zo. To amma ta wata fuskar a iya cewa wannan ba wai wani abin mamaki ba ne, kasancewar yaƙi ɗan zamba ne. Wani lokacin ana samun matsalar umarni daga su jami'an tsaro, daga manya, za su jira sai an ba su umarni su tafi. Wani lokacin kuma kasancewar duk irin saurin ɗan adam bai isa ya tafiya sama da wacce Allah ya kaddara masa ba. Za ka ga a misali mota aka hau, in ma jirgi ne, watakila kafin a ce sun hayo sun zo, su kuma tun da ankara suke sun san za a iya biyo su, dandanan za su iya yi su tafi. To kaga wannan bai zama dole ya zama abin mamaki ba. Sannan wani salo na yaƙi, ba kowane lokaci ne za a ce jami'an tsaro su afkawa 'yan bindiga ba, sai in sun lissafa sun ga yanayin makaman da ke hannunsu da wanda ke hannun 'yan bindigar, da wato tsarin da suke ganin ya dace su kutsa kai da wanda bai dace ba, domin ko da makaman hannun jami'an tsaro sun ɗara na 'yan bindiga, wataƙila jami'an tsaron ba za su iya afka musu kai tsaye ba don gudun kada a yi musu kwanton ɓauna, wanda yana ɗaya daga mafi sharrin yaƙi da 'yan ta'adda suke wa wato ko jami'an tsaro. Kaga ba zai kai tsaye a ce afka musu ba. Wannan zai iya zama dalilin da zai iya janyo jinkirin zuwansu har sai sun auna, sun karanta, sun bi, sannan ya zama na cewa sun zo. Da haka na ce wannan ba wai babban abin mamaki ba ne, duk da yake mutane suna sanya shi cikin manya-manyan abin mamaki, kuma abin mamakin ne a ce sai bayan sun gama ɗin za su zo, wanda a hankalce kyautuwa ya ce jami'an tsaro su zo a fafata da su a gurin. Alhamdulillahi, kuma hakan aka yi, sai dai kuma an dai sami akasin su 'yan bindiga ɗin ta nisan ainihin wato ko tafi. To babbar alamar tambayar ita anan ita ce, me yasa ba za a bi sawunsu ba? Matuƙar sun zo wannan guri, ba zai taɓa yiwuwa a ce a ƙasa suka zo. In a ƙasa ne, kaga ba za su yi wa jami'an tsaro nisa ba, domin su jami'an tsaro suna da abin hawa. Sannan ko da ma ba su da abin hawa, kutsawa inda suka shiga za su iya bin sawayen ƙafafuwansu. In a mashina suka zo, sawayen mashinansu ba zai ɓoye ba. In a motoci ne, sawayen motocinsu ba zai ɓoye ba. Me yasa ba a bi sawunsu ba? Wannan tambayar tambaya ce mai matuƙar muhimmanci, kuma ta isa ta zama wato ko wani ƙalubale babba ga hukuma game da yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar mu Najeriya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya kokanta akan irin waɗannan matsaloli tun a baya. Kaɗan daga cikin kalaman da ya yi magana akan ta aka yi a ƙasa irin Najeriya wacce take da miliyoyin mutane, kuma a ce duka duka wai su a tsakanin 'yan sanda da sojoji da sauran hukumomi waɗanda suke na tsaro kwata-kwata ba su kai adadin mutum 500,000 ba. Ya yi mamaki sosai game da wannan, inda ya caccaki gwamnati, ya soke ta akan matsalar tsaro, wanda daga wannan magana tana da matuƙar muhimmanci a wannan munasaba ɗin. Bari in sanya muku wannan jawabi, watakila saƙo ya kai ga waɗanda suke da alhaki akan abun, su ji su gyara. Allah Ubangiji ya shirya.
Yau a kashe mutane, gobe a kashe mutane, kuma a ƙi ɗaukan mataki. Shin 'yan sanda ne ba su? Idan babu yawan 'yan sanda a Najeriya, a rage albashin 'yan majalisa mana, ɗauki 'yan sanda. Shin da 'yan majalisa da 'yan sanda wa ya fi amfani? 'Yan sanda sun fi su amfani. 'Yan majalisa, eh, ku zauna gida, za mu ɗebi yara aikin 'yan sanda, za mu ɗebi yara aikin soja don su kare ƙasa. Ko ba shi kenan ba? Amma a wayi gari wasu mutane suna wadaƙa, suna abin da suka ga dama, a ce ma 'yan sanda ba su kai 500,000 ba a ƙasa, ƙasar da ke da mutum miliyan 200. Kai ka san ba da gaske ake ba. Wannan maganan ba ma daina faɗinta cewa gwamnati ƙarya take yi, ba za ta kare rayuka ba. Ƙarya take yi, ba da gaske take yi ba, babu gaskiya ciki ko ɗaya. In za ka zama jarumi, ka zama ka kare kanka. Kuma yau da mutane za su nemi makami suna kare kansu, Zuwa za a ce su ne 'yan ta'addan, sun nemi makami ba bisa ka'ida ba da sauransu. Menene abin da ya sa wa mutane tunanin neman makami? Saboda sun ga uwar bari, ko ba haka ba? Sun ga uwar bari ana cin mutuncin mutane, kawai a tarkata mutane a kwashe su. Duk wanda ya ga waɗannan motocin to zai ɗauka irin fim ɗin nan ne da ake yi. An fahimta ai? Kuma wai wannan waƙe ne. Wane daji ne ake da shi tsakanin nan da Kaduna wanda za a ce ba a san abin da ke cikinsa ba? Malam, ko irin rashin jin nan na yara, mafi yawan guraren nan duk an rakiɗe su wurin farauta. Kawai shegantaka ce. Me a ciki ko me a wurin? Kawai dai ba da gaske ake yi ba. Inda gaske ake da an yi maganin wannan abu. Kuma zan
To fa hukuma, aiki ya rage naki, alhaki ne Allah ya ɗora a wuyanki. Babu shakka Allah zai tsaida duk wanda ya shugabanci a ƙasa da duk wanda yake da dama akan abin da ya shafi tsarin mulki da dokoki na Najeriya game da yadda aka tafiyar da kasafin arzikin Najeriya zuwa ga 'yan siyasa, yayin da talakawa suke ta shan wahalhalu da matsaloli waɗanda za mu iya kiransu da suna tsiya, domin kuwa halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu ya fi ƙarfin a ce talauci, sai dai a kira shi da suna tsiya. Domin talauci shine a ce mutum yana ci, yana iya fita ya samu abin da zai ci ya sha, amma kuma ba zai iya tarawa ba. To amma halin da ake ciki yanzu magana ce ta tsiya kawai. Me ya tsiya? Ma'ana da ƙyar da maƙyarƙyata talaka suke iya cin abinci. To tare da haka kuma ga matsalar tsaro. Su kansu jami'an tsaro suna buƙatar wadataccen albashi. A ce aƙalla a ƙasa irin Najeriya ɗan sanda mafi ƙarancin albashinsa a ce ₦200,000, mafi ƙaranci kenan. Da wannan kwartan ɗan sanda zai fara. Idan aka yi wannan, a ce a cikin jami'an tsaro akwai wanda yake ɗaukar 300, 400, 500, har da masu miliyan. Ba shakka za a samu gyara a tafiyar tsaron Najeriya. Amma a ce ana ba ɗan sanda kuɗin da ba su kai ₦100,000 ba, kuma a ƙasa irin wannan wacce rayuwa ta yi tsada, kuma a ce ana so a zauna lafiya. Wani jami'an tsaro ne zai iya siyar da rayuwarsa a bashi albashin da inda a ce za a bashi albashinsa gaba ɗaya wanda zai yi iya rayuwarsa har ya gama rayuwa ya ritaya, a ce a tattara a ba iyalansa, a lissafa watannin a ba iyalansa, watakila waɗannan kuɗaɗen ba za su rufa iyalansa asiri yanda ya kamata ba. To ta za a yi jami'in tsaro ya iya siyar da ransa, ya sai da ransa, bayan ba bashi wancan abin za a yi ba, bayan ya mutu ba iyalansa za a bawa ba? Sannan shi ɗin ma lokacin da yake da rai abin da ake bashi wani abu ne da bai taka kara ya karya ba. Magana ta gaskiya, waɗanda suka lalata Najeriya ba wasu ba ne ba, mahukuntan ƙasar daga cikin 'yan siyasa su ne suka rusa Najeriya, kuma su suke ci gaba da gine ta daga ƙasanta. Wata rana ana haka ana haka, matuƙar ba a samu gyara ba, sai dai a ji ƙasar mu Najeriya ta je ƙasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.